والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku marhaban da lalai da sake haduwar mu a wannan lokaci a kuma wannan shiri na mai tarin albarka, wato mafifitan al'umma, sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah ya kara tabbata a gare su. Kamar yadda muka saba gayyato mana malamai daga lokuta zuwa lokuta a wannan lokaci domin gabatar da wannan shiri mai tarin albarka, yau ma muna tare da ɗaya daga cikin manyan malaman mu kuma ɗaya daga cikin alƙalanmu da muke tare da su, wato Malam Muhammad Jibrin, ko kuma in ce Jibrin Muhammad Mustapha. Malam, ina maka barka da zuwa da lale.
Madalla.
To, kamar yadda yan uwa suka sani, kullum kamar yadda muka saba gayyato malamai, kamar yadda faɗa mana a baya, Malam Muhammad Jibrin Mustapha ko Jibrin Muhammad Mustapha yau shine bakon namu, wanda kuma za a yi tattauna mana ne dangane da ɗau wasu ko wata matsala wacce ma'ana take kai kawo yanzu, kuma 'yan uwa wasu wanda suke makiya Allah, makiya musulunci, suke amfani da wannan dama domin cusa wa'yansu ma'ana manufofi marasa kyawu wa'yanda suka saba ma'ana shari'a da kuma addinin musulunci, wato shine alaƙar Mu'awiya, Allah ya ƙara masa yadda, da kuma Sayyidina Aliyu, wanda malamai suka yi ta maganganu akai, maganganu na gaskiya, amma makiya Allah, makiya gaskiya kuma suke yin abin da suka ga dama. To malam, yau abin da tattauna mana akai shine shi wannan Mu'awiyan, Allah ya kara masa yadda, waye Mu'awiya, kuma menene maganganun magabata tsakanin akan sayyidina Mu'awiya, Allah ya kara masa yadda, sannan kuma menene alakar sayyidina Mu'awiya da Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, sannan ko menene alakar Mu'awiya da ragowar sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah ya kara tabbata a gare su ma'ana baki ɗaya. Wato Malam Muhammad Jibrin Muhammad Mustafa ɗaya ne daga cikin ma'ana manya-manyan malamanmu na jihar Kano da Jigawa baki ɗaya. Kuma Malam Muhammad Mustapha haifaffen ma'ana ƙaramin gari, ko kuma in ce ma'ana ƙaramar hukumar Birnin Kudu a garin Shingurum, bi ma'ana Birnin Kudu Local Government, wanda ya halarci karatunsa na secondary school a kwalejin ilimi ta Alkur'ani wadda ke Kano, sannan kuma ya sake halartar karatunsa dai na diploma kan shari'a a College of Quran wadda take ma'ana a birnin Kano, wato Malam Aminu Kano ko. Sannan kuma malam ya ƙara karatunsa na digiri kuma a Jami'ar Bayero a ɓangaren addinin musulunci. Sannan kuma malam yanzu haka alƙali ne a jihar Jigawa, bi ma'ana a shari'a court wadda take ma'ana a can garin Miga Local Government ko Jigawa State, wanda shine bakonmu na yau kuma shine malaminmu na yau. Algafata malam, karo na biyu ina maka barka da marhaban da lale zuwa wannan babban fili na mai tarin albarka.
To madalla, ina amsawa.
To algabata malam, kamar yadda ka ji na gabatarwa masu sauraron mu, muna son za ka mana tsokaci ne dangane da ɗaya daga cikin matsaloli na addinin musulunci, wadda yake tsohuwar matsala ce, kuma musulmi da musulmai duk sun yi magana a kansu.
Haka ne.
To shine muke so, saboda duba da cewa yanzu wa'yansu wa'yanda Allah subhanahu wa ta'ala bai musu gamdakatar ba suna faɗan baƙaƙen maganganu waɗanda ba su da daɗi akan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, wato shine Muawiya dan Abi Sufyan, wanda ka sani malam, Muawiyan nan sahabi ne na manzon Allah.
Haka ne. Haka ne. Sallallahu alaihi Haka ne.
Kuma sannan an san wa'yansu al'amura sun ɗan kai kawo a tsakanin sai da sayyidina Muawiya.
Haka ne. Haka ne.
To wannan dama wasu suke ɗauka suke faɗar abubuwan da bai dace ba.
Gaskiya
To shi nake son malam, da farko kafin mu fara shiga ko ina, ka yi wa masu kallon mu da sauraron mu jawabi, wane ne wannan sai na Muawiya, Allah ƙara masa yadda, waye shi? Al'umma su san waye wannan bawan Allah.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man talaqa alqur'ana min ladun hakimin alim, sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan tambaya ta ka waye Muawiya? To alhamdulillah, sai da na Muawiya ɗaya daga cikin sahabbai ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Kuma daga kalmar cewa sahabi, duk musulmi ya san daraja da martaba ta sahabai. Abu guda ɗaya kawai da zai nuna mana darajarsu da martabarsu shine duk wani mutum musulmi wanda shi ba sahabi ɗin ba, shiriya ta zo masa ne ta Alƙur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta hanyar sahabai. Ashe kenan su sahabai ɗin nan su ne suka laƙanto mana Alƙur'ani da kuma sunna, wanda da Alƙur'ani da sunna ne duk wani musulmi yake bauta ma Allah.
Shine tunƙahonsa.
Shine tunƙahonsa. Duk wata al'umma mara ta bauta ma Allah tana bauta ma Allah ne da manzanci na ɗaya daga cikin manzanni, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Kowace al'umma haƙiƙa mun aika mata manzo. Me yasa aka aika mata? Ani ibudullaha wajtanibu tagut. Su bauta ma Allah, su nisanci bauta wani Allah. Wannan ya nuna mana cewa kowace al'umma za ta bauta ma Allah ne da manzanci. Idan manzo ya zo ya karantar, yana karantar da sahabai ne. Kowanne manzo yana karantar da waɗanda suka yi imani da shi, suka karɓi wannan saƙon da littafin da bayanin da ya yi, su bauta ma Allah ƙarƙashin wannan.
da ya zo da shi, Haka ne.
To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ɗaya ne daga cikin sahabai wanda Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya daga cikin manzanni ne da Allah ya aiko, kuma shine ƙarshen manzanni, manzo. Saboda haka sahabai su suka yi imani da shi, suka karɓi wannan saƙo, suka ilmance, suka sani, suka yi aiki da shi, suka kuma karantar da waɗanda suka zo baya. Su waɗannan sahabai Allah subhanahu wataala da kansa ya yabe su. Alal misali, Allah subhanahu wataala yana faɗa a cikin suratul Fatahi, yana cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Muhallin shahid ana ina laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah ya yarda da waɗannan mu'mine. A wannan lokaci idh yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suke mubaya'a gare ka a ƙarƙashin bishiya, wanda aka santa da wato sulhul Hudaybiya. Waɗannan sahabbai dukansu waɗanda suka yi wannan mubaya'a sahabbai ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma malama suna cewa yawansu ya kai mutum 400,000 ko kuma 114,000 ko kuma sama da haka. To anan dukansu Allah ya tara su, ya ce musu Allah ya ce ya yarda da su. Kaga wannan wata martaba ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, yana cewa a la yadkhulun nara man baya a tata shajara. Sai ce ba wanda zai shiga wuta duk daga cikin wanda ya yi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya. Kaga kenan duk waɗannan sahabbai gaba ɗaya
suna ciki,
yan aljanna ne.
Gaskiya.
Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su shiga wuta ba. Kuma sai ke cewa illa sahibul jamalil ahmar, sai dai wannan da yake da raƙumi ja. Ashe a cikinsu akwai mutum ɗaya, shi wannan ana ce masa Aljaddu bin Qais. Shi ina daga cikin munafukai. Dan kar wani ya ce ah to shikenan su ma munafukai sun shiga ne? A'a, shi yana daga cikin munafukai. Kuma da aka bincika sai aka gama bai ma yi bayar ba. Kaga kenan banda munafukai a cikin sahabbai. Saboda haka ashe kaga da wannan hadisi da waccan aya martaba ce ga sahabbai.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya dai ƙara yaban sahabai a cikin Alƙur'ani, yana cewa wa malakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathu samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. To muhallin shahid a nan shine la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala. Daga cikin sahabbai waɗanda suka taimaka wa addini da dukiyarsu kafin fatahu Makka, kuma suka yi yaƙi kafin fatahu Makka, to ba za su zama daidai da wanda sai daga baya a matsayinsa na sahabi ya amfanar da addini da dukiyarsa, sannan kuma ya yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah da ƙarfinsa, to ba za su yi daidai ba. Amma Allah sai ce wa kullum wa'adallahu husna, kowanne daga cikin na farko din da waɗannan na ƙarshen wa'adallahu husna. To Allah Ubangiji ya musu alkawari na alhusna. Menene husna? Can mun duba cikin ana yana cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Duk waɗanda suka yi aiki na ƙware suna da husna da kuma ƙari. Malama suka ce wannan husna din ita ce aljanna. To ashe kenan dukkan sahabbai waɗanda suke sun musulunta sun taimaka da addini, taimaka addini da dukiyarsu, da ɗan aljanna ne.
dukkaninsu dai yan Alhamdulillah.
Ko da bayan fatawa Makka ne.
Almuhimmi kuma Muawiya yana cikin su.
Muawiya kuma yana cikin su, domin shi yana daga cikin wanda ya yaƙi ya kuma taimaka da dukiyarsa bayan fatahu Makka, domin a fatahu Makka ya musulunta.
Daman nan dai malam yake son, nan malam yake son ya kai.
Eh, kuma mu ce a fatahu Makka ya bayyana ainihin addininsa, musuluntarsa, domin ya musulunta tun a shekarar da ta gabata. Tun ya bayyana addini cewa musulmi ne shi An san a fatahu Makka.
amma dai bayyanar musulunci a fatahu Makka. Alhamdulillah.
To wannan shine.
To Allah gafarta mala.
Na'am.
Za mu so mu dan ji, ba mu sani ba ko za mu dan san misalin, tunda idan an ce waye wane, akwai buƙata a ce shine wane dan wane dan wane dan wane.
Na'am.
Akalla dai misali mu ji dan nasabarsa, a ce Muawiya bin kaza bin fulan bin fulan bin fulan.
Gaskiya ne.
Wanda wannan zai dan ba masu sauraro su san menene akalla ko da nasabarsa, ko da gajera ce, ko da bata tsawaita ba haka ba.
Gaskiya ne. To Muawiya ana kiransa Muawiya ibn Abi Sufyan. Sufyan. Shi Abu Sufyan ana ce masa Sakhr bin Harabin. Sakhru bin Harabin ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Ya fito daga dai zuriyar, wato abin din tsatson Abd Manaf. Muawiya ibn Abi Sufyan bin Harabin ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. To wannan nasaba ta shi ya fito daga Abd Manaf. Haka mahaifiyarsa ana ce mata Hindu bintu Rabi bintu Utuba ibn Rabi'a ibn Abd Shams, sannan kuma ibn Abd Manaf.
Tana da suna dan cikin kakanninsu
Kaga kenan sun haɗu a wajen Abd Manaf, da mahaifiyarsa da mahaifinsa. Haka ne. Mun san kuma ainihin matsayin Abd Manaf, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya fito daga ainihin ina Abd Manaf.
To dai kusan da ɓangaren mahaifiyarsa da kuma can kakannin manzo Eh, sun haɗu.
da mahaifinsa Allah sun haɗu. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ke cewa wa anzir ashiratakal aqrabin, cewa ka yi tashi ka yi gargaɗi da farko ka kira ainihin makusantanka. Farkon abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya banu Abd Manaf, ya banu Abd Manaf.
Kuma wanda Muawiya Gaskiya ne.
Wanda Muawiya na ciki.
Gaskiya ne. To Allah gafarta mana. Yanzu idan mun fahimci haka, ka san cewa sahabban manzon Allah suna da yawa kamar yadda kaɗan ambata mana ɗazu.
Haka ne.
Haka ne ko?
Haka ne.
So shi Sayyidina Muawiya, Allah ƙara masa yadda, yana da wayansu manaqib da wayansu darajoji, falaloli waɗanda misalin za a san shi da wayannan falaloli, ko kuma an ce an san shi da wayannan falaloli.
Na'am.
Wanda suka tabbata daga Alƙur'ani ko daga sunnar Manzon Allah.
Haka ne. Muawiya iya da falaloli wanda suka tabbata a cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko ba kuma ne, sai na Muawiya an ce lokacin da ya zo ya bayyana ya musulunta a fatahu Makka, da shi da babansa da mahaifiyarsa, manzon Allah ya yi farin ciki da musuluntan Muawiya. Kaga wannan wata martaba ce. Sannan daga fatahu Makka abin da aka zarce shine yaƙin Hunain, da waɗanda suka zo daga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa fatahu Makka, da musulman da suka musulunta a fatahu Makka, aka ɗunguma gaba ɗaya aka tafi gazwatu Hunain.
A wannan gazwatu Hunain da sai na Muawiya aka je. Yana daga cikin wanda suka ba da suka yi yaƙi don ɗauka addinin Allah a gazwatu Hunain har aka je aka yi nasara. Kuma Allah yake cewa su waɗanda suka yi wannan yaƙi ce fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar masa da nutsuwa. To Muawiya yana daga cikin su. Shi yasa da aka gama ainihin yaƙi din, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya raba ainihin ganima, ya keɓe waɗansu ɗaiɗaiku daga cikin sahabai, ya ba su dukiya mai yawa. Saboda me? Saboda imma dai ko kasancewar su suka shiga addinin musulunci, kuma su mutane ne waɗanda idan suka ƙarfafa addini zai ɗaukaka a ƙarƙashin In suka samu dukiya, to dukiyar ta al'umma ce.
Ɗaukakar su.
Cikinsu akwai babansa Abu Sufyan, akwai shi Muawiya, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowanne sai da ya bashi raƙumi ɗari ɗari da kuma dukiya mai yawa ta tsabar kuɗi. To Muawiya ya daga cikin wannan abu da. Sannan sai na Muawiya yana daga cikin tun lokacin da ya musulunta daga fatahu Makka yake tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har rasuwarsa. Kai hasali ma yana daga cikin sakatarori na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke rubuta wahayi. In an ce wahayi, suke rubuta ainihin ayoyin Alkur'ani idan suka sauka. To yana daga cikin marubuta Alkur'ani idan ya sauka a wajen ma'aiki sallallahu alaihi. Wannan martaba ce.
Malam, daraja ce gaskiya.
Daraja ce wanda take babba.
Tunda babu yadda za a yi manzon Allah ya ɗauke ka a matsayin amini mai rubuta wahayin Allah subhanahu
subhanahu wata'ala sai ka zama amini. Sai ka zama amini.
Gaskiya ne.
To bacin wannan, muna sanar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aure da yayarsa Ummu Habiba. Ummu Habiba nan ta musulunta tun farko farkon addini, ta tafi da mijinta, suka yi hijira zuwa Habasha da mijinta, wanda mijinta ya yi ridda, ita kuma ta tabbata akan addininta. To yayarsa ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka tunda yayarsa ce, ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana auren yayarsa. Shi yasa ake cewa shi kawu ne na dukkan wani mumini. Duk wani mumini to Mu'awiya kawunsa ne, wata dan uwar mahaifiyarsa ne. Tunda Allah subhanahu wataala yana cewa wa azwajuhu ummahatuhum, mata ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama iyaye ne ga ainihin muminai. Da haka shi yasa ake cewa Mu'awiya khalul muminina, wato kawu, abin da Bahaushe yake cewa kawu na muminai.
Ta Allah shi kansa.
Waɗannan duk gaba ɗayan mun duba sai muga cewa martaba ce Da daraja ta Mu'awiya.
Da daraja.
Sannan sai na Mu'awiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, yana cewa Allahu mahdihi waj'alhu hadiyan wahdi bi. Wato Allah Ubangiji, ka shirye shi, ka sa shi mai zama mai shiryarwa, ka shiryi mutane kuma da shi.
Allahu akbar.
To kaga wannan duk in ka haɗa gaba ɗaya za a ga waɗansu darajoji ne waɗanda Addu'a annabawa.
Daraja ce. Sani addu'a annabawa. Musamman ta manzon
ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Ko ba komai ma gaba ɗaya duka ɗauke ma dai. A ƙarshe tun daga hijira na da shekara 41, Mu'awiya ya zama duk wani mumini a duniyan nan shine shugabansa, shine shugaban muminai shekara 20 cir. Babu wani a wani guri da yake da'awar wani jagoranci in ba Mu'awiya ba. Duk wani alheri da aka yi, karantarwa, aiki na ƙwarai a duk duniyan nan ta musulmai, an yi shi ne a ƙarƙashin jagorancin Mu'awiya.
Gaskiya
To wannan wata martaba ce wanda take babba.
Ne. Gaskiya ne.
To waɗannan dai suna daga cikin kaɗan daga cikin martabobin sayyidina Mu'awiya, Allah ya ƙara masa yarda. To duk idan ka ɗauki wannan, mu ɗauki gazwat Yarmouk wanda aka yi shi lokacin sayyidina Abubakar. Gazwat Yarmouk, kowa ya karanta tarihin yaƙe-yaƙe ya san irin gwamza wanda aka yi.
Harkar da aka
Musulmai ba su wuce 20,000 da 'yan kai ba, su kuma kafirai mutum 120,000, wanda shi yasa aka ce Khalid bin Walid yana Iraki, ya je shi ya koma Sham, Syria ta yanzu kenan ko, ya je su haɗu da sauran duniya, suka daga nan suka haɗu ma suka ma 20,000 da wani abu din.
Da ba su ma kai adadin haka
Da ba su kai adadin haka ba. Saboda haka aka gwabza yaƙin Yarmouk, wanda yake duk wanda ya karanta tarihin yaƙin Yarmouk zai ga irin gudunmawar da Abu Sufyan ya bayar da ainihin Yazidu yayan Muawiya kenan a wannan yaƙi, da shi Muawiya kansa.
Gaskiya ne.
Kowanne daga cikin guda ukun nan jagora ne daga wani ɓangarorin rundunar, kuma aka gwabza aka yi nasara.
Kyau.
Kaga wannan wani martaba ne wanda yake babba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma a duniya a wannan lokaci daga Furs sai Rome.
To ita daman Sham tana ƙarƙashin Rum ne, kuma Rum kansu suna ji da ainihin wannan ɓangaren, akwai hadara, akwai abun nan haka. To sai zan cewa a ƙarƙashin wannan jagorancin aka shigo da ainihin Sham suka ta koma ne ƙarƙashin addinin Musulunci, wanda sai na Abubakar ya kafa gwamna a wannan guri shine Yazidu, wanda suke kuma shi kuma Yazidu yaya ne na Muawiya, kuma shi ma Yazidun ya nemi taimako na ainihin ƙaninsa Muawiya, suka ci gaba da gudanar da mulkin ainihin wannan nahiya din.
Gaskiya. Yazidu da mai akwai Yazidu guda biyu ne, akwai Yazidu dan Muawiya, akwai Yazidu kanan Muawiya.
Akwai Yazidu bin Abu Sufyan. A shi ai Yazidu dan Muawiya wani ɗa ne nasa, amma yana da yayansa Yazidu wanda shi ya fara yin gwamna a Sham, wanda bayan ya rasu sai na Abubakar ya naɗa Muawiyan a madadinsa.
Na madadinsa.
Kwarai kuwa.
Bayan Yazidun ya rasu.
Bayan Yazidu ya rasu.
Sannan kuma yana da Yazidu.
Yana da ɗa Yazidu wanda shi ma ya khalifa daga
Muna ga ai akwai hadisi mana wacce na ina ga Bintu Haram ne.
Na'am.
Inda manzo Allah ya mafarki ɗin nan, ya kwanta ya yi mafarki, ta farka yana murmushi ɗin nan.
Na'am.
Yake cewa, take cewa me ya Rasulullahi? Ce a sahabbai na ne na gansu, ma'ana kan nuna musu a cikin farki za su ƙetara kuma suna ƙetare ruwa, Allah ya gafarta musu.
Haka ne. Gaskiya ne.
Har ta yi addu'a cewa ka roƙa mun Allah in zama ina daga cikin su.
Wannan gaskiya ne.
Kuma da malamai sun ce
Wanda yake kuma shi Muawiya yana cikin wannan rundunar.
To shine haga wannan madaraja ce.
Duk daraja ne.
Wannan mafalala ce ƙwarai.
Kwarai da gaskiya ne. To waɗannan kaɗan daga cikin daraja da martaba irin tama Muawiya.
Muawiya. Kuma sannan ina ga ayyar ta mala abin da ya kamata ma mutanen mu su gane baki ɗaya.
Na'am.
Ka'ida babu yadda waccan daraja guda ɗaya kaɗai ma kasantuwarsa ya zama amin na rubuta wahayi.
Na'am. Ya zama Ba ƙaramar Gaskiya ne.
Shi kansa ba ƙaramin manƙaba bace ba. Ba ƙaramar daraja bace ba. Saboda misali babu yadda za a yi manzon Allah bai amince da kai ba har ya jawo shi jikinka.
Haka ne. Kwarai kuwa.
Babu yadda za a yi manzon Allah bai amince da kai ba bayan ya jawo shi ya jawo ka jikinsa, kuma sannan ya zama kai ne ɗaya daga cikin sakatarori umana wanda in alƙur'ani wahayin Qur'ani ya sauka za su rubuta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga wannan ba ƙaramar daraja bace ba.
Wannan gaskiya Wannan gaskiya Kuma duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amince da mutum, ɗori ne fa akan amincewa da Allah.
Allah ya sa mu dace. Amincewa gaskiya ne.
Yawa, idan wannan mutum ha'ini ne, bai dace ba, ba zai iya taimakawa al'ummar ba, ba zai taimakawa addini ba, to Allah subhanahu wataala ba zai bari ainihin manzo sallallahu alaihi wasallama ya zama shi zai amintar da shi a wajen rubuta wahayi idan ya sauka ba.
Gaskiya ne.
Wannan Na'am.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. To Allah gafarta malam, tambaya a nan shine yanzu duk da wayannan darajoji nashi da martabobi nashi, za mu san cewa tunda yayi zamani da ragowar sahabban manzon Allah da kuma wa'insu da suka biyo daga baya, menene kaɗan daga cikin maganganun su sahabban manzon Allah dangane da Muawiya?
Na'am. Haka ne. Haka ne. Na'am.
Sannan ko kuma mu ce maganar sai wanda sahabban Sayyidina Ali ya shiga cikin shi.
Gaskiya ne.
Ragowar ma'ana sahabban manzon Allah sun shiga ciki. Muna sama da idan ba mu tsokaci kaɗan, saboda ka san abin da ake tarkita al'umma shine cewa an samu zaman tashin hankali da rikici tsakanin Muawiya da Sayyidina Aliyu.
Gaskiya ne. Gaskiya. To
Muna son na farko dai mu ji menene maganganun abokanan sahabbai akan shi.
Abokanansa sahabbai, gaskiya ne.
Sannan kuma bizzat ma shi Sayyidina Aliyu Allah kara masa yadda, menene ya faɗa dangane da Sayyidina Muawiya, Allah kara masa yadda baki ɗaya.
Haka ne. Gaskiya ne wannan gaskiya ne. Kuma wannan tambaya ta yi na ji daɗin ta. Dalili, wato idan ka kalli rayuwar sahabbai, su gaba ɗaya sun rayu ne a matsayin dukkan su yan uwan juna ne. Ba wani wanda yake son ɓatawa wani, sai dai kuskure idan na ɗan adam.
Gaskiya ne.
Kuma duk da muke faɗan wannan daraja ta sahabbai, mu yi la'akari fa ba ma'asumai ba ne. Dole sai mun yi la'akari da wannan.
Gaskiya ne.
Wanda yake ma'asumi shine annabi ko manzo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayansa babu wani manzo. Saboda haka dan a ce wani da wani an samu wani bambancin fahimta, kaddara ma kace nace irin na zamantakewa, ballanta ma abin da ya shafi bambancin ni na fahimci kaza, wancan ya fahimci kaza. To kaga wannan wani abu ne wanda yake wannan ita ce ainihin insaniya din.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce insaniya din.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To hakika kamar yadda ka yi tambaya, sahabbai da dama sun yi magana akan Muawiya.
Haka ne.
Mu ɗauki misali kamar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar wata rana yana cewa kuna ambata ainihin Kasra da Kaisara, kuna batun irin yadda suka kware wajen mulki da iya jagorancin al'umma, kuma kuna kallon Muawiya. Na fata mun fahimta. Kuma kuna da Muawiya, amma an kun tashi batun kwarewa da irin iya jagorancin al'umma, sai kun dinga batun Kisra.
Bayan kuma ga wani misali.
Ba kuma ga Muawiya.
Gaskiya
In ka haɗa ya kace ya fi su kwarewa ma.
Gaskiya ne.
Domin waɗancan suna jagoranci ne babu imani da Allah a ƙarƙashin jagoranci su, babu imani da manzo, wani manzo daga cikin manzanni. Amma shi ya yi jagoranci da imani da Allah da ainihin A ƙarƙashin jagorancin mai manzanci na manzo, Kuma ya jagoranci al'umma wanda take ta muminai.
Na manzo, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma lokacin da yake wannan jagorancin din, babu wani guri da yake daga yatsa kowane ɓangare da suke cewa ko ba su yadda ba ko wani abu mai kama da haka.
To dai wannan yana nuna mana irin ƙwarin shugabancinsa da iya da hikimar jan al'umma.
Da iya siyasa, Da iya Jan al'umma.
Tunda wannan magana ta Sayyidina Tana nuna mana cewa ashe kenan kaga na farko dai mu za mu gane sahabbai ba sa mujamala.
Ta Umar cewa. Ba sa mujamala.
Ba irin ne da kai ba ne ba. Ma'ana mujamala shine kara, ba sa kara.
Ba sa kara.
Abinda baka cancanta ba a faɗa maka ko a ce kaza.
Gaskiya ne.
Wannan magana ta Sayyidina Umar cewa kuna magana Kisra da Kaisar wajen shugabanci da jagoranci, bayan kuma ga Mu'awiya kuma naku.
Ga Mu'awiya.
Ashe kina nuna mana cewa shi ma Sayyidina Mu'awiya wani gwarzo ne wajen yin shugabanta al'umma.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu da sauraron, muna tare da babban malamin, ma'ana Malam Jibrin Muhammad Mustafa, wanda shine yake bakunta mu a wannan lokaci.
Wannan gaskiya ne.
Masu kallon mu da sauraron, zamu dan karɓi saƙonni dan lokaci gani, sannan mu dawo insha Allah.
Sunna TV ta kasance tauraruwa cikin takwarorinta biyo bayan miliyoyin masu kallo da sauraron tashar da ke kasancewa da tashar ba dare ba rana.
Sunna TV kan gaskiya ya yi yadda ya kamata, don gaskiya muna jin daɗin Sunna TV nan, kuma Allah saka wa Sunna TV da alheri.
Kusan ba sai ka tafi makaranta ba a yanzu, in dai ka tsaya a cikin wannan TV za ka fahimci addinin ka, za ka kuma fahimci al'amuran rayuwa, za ka fahimci yau da gobe in Allah da wani station nan.
Duk wanda ya kalli Sunna TV, matukan mutum mai son ci gaban addini ne ko mai neman zaman lafiya ma kawai, ko da ma ya yake, zai so Sunna TV.
A ci gaba da kasancewa da tashar Sunna TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun dawo karo na biyu. Muna tare da Malam Muhammad Malam Jibrin Muhammad Mustafa. Allah gafarta malam. Ɗazu kafin mu karɓi 'yan sakonnin nan muna magana dangane da abin da ya danganci magana sai na Umar, Allah kara masa yadda, ko kuma mu ce ma'ana maganganun sahabban manzon Allah dangane da kan Muawiya.
Haka ne.
Wanda kana gabar kan magana sai na Umar inda yake faɗa musu cewa kuna magana Kisra da Kaisar bayan kuma ga Muawiya ma'ana a cikin ku.
Gaskiya ne.
To akan wanda muke son malam ya dora mana.
Gaskiya Na'am. To akan wannan, wata rana ka san Umar ya zama shine khalifa na biyu.
Haka.
Kuma shi kansa Umar ya zo ya samu Mu'awiya yana gwamnan Sham ne. Ba dan komai ba saboda sai na Abubakar ya naɗa Yazidu, da Yazidu ya su sai ya naɗa Mu'awiya a madadin yayansa. Saboda haka sai na Abubakar har ya bar duniya, Mu'awiya shine gwamnan Sham. Da Umar ya zo kuma bai cire shi ba, ya bar shi a matsayinsa na gwamna. Ko kuma mu ce sai na Abubakar shine naɗa Yazidu. Yazidu ya rasu lokacin Umar.
Sai Umar ya
Umar da ya rasu sai Umar ya naɗa Mu'awiya a madadin yayansa.
Muawiya. Ƙani na Yazidu kenan.
To wani lokaci a wannan lokaci duk guraren da ake da mace jihohi ko duk wata nahiya da aka tura wani wakili ko gwamna, to babu wani nahiya mafi girma da ta kai gunda Mu'awiya yake.
ɓangaren inda Muawiya Gaskiya ne.
Wata rana Umar ya tafi ziyara. Da ya je shi, Mu'awiya ya zo tarbansa, ya a haye da dawaki a cikin runduna dai ya tare shi. Suka zo manya-manyan sahabbai suka raka Umar, irin su Abdurrahman bin Auf yana nan shi ma da sauran manyan sahabbai. Da suka je suka tare shi, suka je suka zauna a fada. Sai na Umar ya fara da cewa, kai Mu'awiya, labari ya zo gare ni kana wani lokaci ka yi hawa, wato hawa irin a hau mutum da runduna haka da safe da yamma. Sannan kuma labari ya sake zuwa gare ni cewa kakan mutane suna so su zo su ganka, su zauna a ƙofarka, kuma ya zama kai ka ɗan samu lokaci baka fito ba.
Ka yi jinkiri.
Eh, me za ka ce akan wannan? Ya ce to ya amiral mumini, ya ce ka san wannan gurin yadda yanayinsa yake. A cikin wannan wato masarauta tamu akwai ainihin waɗanda aka turo 'yan leƙen asiri na abokan gaba da suka turo. Bacin 'yan leƙen asiri an turo masu ganin ƙwaƙwaf. To shine ina yin wannan hawa ne da waɗannan ɗan jinkirin fitowa don in nuna musu izza irin na addini. Kar mu ɗauka abin haka yake kara zube haka sa su Eh, sai ya ce to amma ya amiral muminin, idan ka ga hakan bai yi ba, umarce ni da abin da kake so na yi.
Ba tsari. Allahu akbar.
Sai Umar yake cewa ni duk lokacin da naga wani abun da nake gani kaman a gari a fahimta ta kuskure ne, na tambaye ka, idan ka bani ainihin hujjarka akan wannan abun, sai in zama sai in tsaya na yi zugum, ba zan iya cewa yi ko bari ba. Saboda haka wannan kaidi ne irin na masu hankali, dabaru ne irin na masu hankali, dabaru ne irin waɗanda suka iya gudanar da ainihin jagorancin al'umma. To idan muka kallaci wannan sai muga yabo ne da irin iya mulki, iya jagorancin jama'a na al'umma, dan dai da zai zama cewa addinin musulunci ya zama shine a'ala. Wannan shine, to wannan yana daga cikin abubuwa guda biyu da Umar. To sai na Alin kansa, sai na Ali yana cewa a'a, ku kuna kin ainihin wato imara irin ta Muawiya. An ce imara shine jagorancin wata nahiya daga cikin nahiyoyi. Yace to ina rantsewa, yana cewa fa wallahi la in faqadtumuhu, idan kuka rasa Muawiya fa, la tarawna ru'usan tandiru an kawahiliha ka annaha al-hanzal. Za ku ga kayuka suna faɗuwa daga kan wuyaye, kaman ka gansu a ƙasa kaman 'ya'yan guna.
'Ya'yan guna, gaskiya ne.
Kamar 'ya'yan guna. To kenan yana nuna cewa ashe wata kafa ce shi wannan jagorancin nasa, wanda in babu shi din, in ba sa ba kuma mutane za su kama kuma suna.
Wato kaga dai wannan ya fito mana da ko ba komai. Shi wanda ake ganin cewa ba jituwa tsakaninsu.
ba jituwa
Kaga wannan kalmar da yake faɗa ai ba ƙaramar daraja ba ce ba.
Ƙwarai kuwa.
Cewa Muawiya kamar ya toshe wata kafa ga al'umma, ga addinin musulunci.
Ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Wanda kaucewa Muawiya to kaucewa ma'ana wata matsala ce mai iya barkowa ga al'umma.
To kuma ba akwai matsala.
To kaga wanda yake ƙi ga ɗan adam ba zai faɗa masa wannan kalma.
Wannan gaskiya. A ba zai faɗi haka ba.
Ko ba gaskiya ba ne?
Ba zai faɗi haka ba.
To Allah saka alkhairi. Akwai wata kalmar daban kuma da ya
Wannan gaskiya. Akwai wata kalma kuma da ta fito daga wa Ibnu Umar. Kowa ya san wa Ibnu Umar.
Abdullahi bin Umar.
Abdullahi Ibn Umar yana cewa shi dai bai taɓa ganin mutumin da yake da jama'a suke masa biyayya sau da ƙafa kamar Muawiya ba. Aka ce to Abubakar fa? Ya ce a'a, ni fa ba batun darajar wani ko wani nake magana ba. Wato ya zama waɗanda suke maka kake jagoranta ba wanda yake ja da kai. Ya ce da Abubakar da Umar da Usmanu duk waɗannan sun fi Muawiya, amma kuma Muawiya ya fi samun ainihin wato cikakken biyayya ga mutanen da ya jagoranta sama da su kuma.
Wato shugabancin nashi da ya ba shi damar sulɗa ta ko ina.
Sulɗa, Ƙwarai kuwa.
Ta yadda ya zama na cewa ma'ana babu wani wanda yake fita daga cikin shugabancin shi.
Babu, babu, babu. In ka kallaci kowane daga ciki, ko yaƙin ridda ya aka yi ta kace nace da sai na Abubakar, har da Umar ma yana ganin bai kamata ba, kaza kaza.
Gaskiya ne.
Amma Muawiya bai zama da irin wannan ba, da irin Umar da irin sai na Usmanu, irin duk irin wannan gaba ɗaya Muawiya bai gama da irin waɗannan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne,
To kuma Allah subhanahu wataala yakan bi wa kowanne daga cikin mutane irin abin da zai keɓantar da shi.
Da shi,
In ka duba ko cikin annabawa, ko wanda suke ba wai dan sun fi sauran ba, kamar sai na Annabi Sulaiman, Allah ba shi mulkin duniya da mutane da aljanu ko har da tsuntsaye.
Gaskiya Gaskiya ne.
A to shikenan yafi, shikenan sai a ce yafi Annabi Dauda ko kuma yafi Annabi Yusuf ko yafi Annabi Musa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A ba miza ce kowa da irin abin da Allah ya bashi.
Wato miza ce kowa dai da irin da irin ɓangaren nashi.
To wannan yana daga cikin miza. Wannan magana ce tawa ta Ibnu Umar.
Umar ibn Umar, gaskiya ne.
Sannan kuma za a ga cewa Ibnu Abbas, wanda shi ke shi ma dan uwa ne ga Sayyidina Ali, dan uwa da dan kani suke da Sayyidina Ali. Saboda haka kuma duk wani hali da ainihin Sayyidina Ali, duk gunda Sayyidina Ali yake, na farko Ibnu Abbas almajirinsa ne, daman dan iyayensu ɗaya, komai nasu ɗaya. Ibnu Abbas yana cewa ni dai kan ban taɓa ganin mutumin da yake da ɗabi'u irin na mulkin jama'a kamar Muawiya ba, ɗabi'u irin na mulkan jama'a kamar Muawiya ba. A wani ƙauli yana cewa suka zo suka kawo masa ƙara, suka ce, ah, Ibnu Abbas, kaga Muawiya wai idan ya tashi zai shafa ido wutri kawai, sai wutri kawai raka'a ɗaya. A'a, baya yin akalla shafa ido wutri ayi raka'a biyu, sannan ayi raka'a ɗaya a ƙarshe. Sai yake cewa a'a, ina, tun da kuka ga yayi, ai shi faqihi ne daga cikin sahabbai, shi malami ne a cikin sahabbai.
Wato ya wani abu ya fahimta na nasi akan haka.
Yawwa, Wani abu ya fita da yasa faqihi ne a cikin yan uwansa sahabbai. Saboda haka kenan Ibn Abbas yana tabbatar da me kasancewar Wato martaba irin ta Muawiya da kuma kasancewarsa malami da kuma kasancewa amini ne, ba zai yi wani abu na ibada wanda ya saba ma ainihin sunna ba.
Wannan ai fata ne da kuma wannan abu mai kyau akan dan adam.
Gaskiya ne.
Kuma wannan yake tuna mini, algafata malam, duba da yadda yanayi ya zama yanzu wani iri ya gurɓace.
Na'am. Haka ne.
Kaga dai yanzu ai wa'annan sahabbai ne na manzon Allah.
Haka ne. Sallallahu.
Kuma na yi imani yanzu yadda dan mutumin yanzu zai iya ba da shaida akan halin mutumin yanzu.
Haka ne.
Ai ina jin bata kai kwari da daraja akan shaidar sahabi da zai ba da akan wani dan adam ba ko akan wani sahabi.
Wannan gaskiya, to da a ce gaskiya ne wannan.
Tunda kaga ai baki ɗayan su misali duk sahabbai ne.
Sahabbai.
Da shi Ali, Sayyidina Umar da ka fara buɗe kawo mana magana shi.
Gaskiya ne.
Da shi kansa kuma ma'ana Sayyidina Ali da ka biyo maganar sa da shi. Da dan Umar da dan Abbas baki ɗayan su.
Gaskiya.
Kaga in mun ɗauki da Abdullahi bin Umar da dan Abbas da Sayyidina Aliyu, kusan kaga ai duk gefe guda suke.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya.
Wanda inda a ce akwai wani abin da dan adam ake tunani ko na rashin jin daɗi ko makamancin wannan, ai ba zai saka kawo su waccan magana ba.
A ina.
To kuma kaga yanzu na mana kenan ashe tunda har sahabban manzon Allah sun yabi wannan bawan Allah, sun ba da kuma tambari na kyakkyawan tambari a kansa bayan ayoyi da kawo na Alqur'ani, wanda sun haɗo sahabbai duka, sun haɗa Muawiya a ciki.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Ga wancan magana da na kawo mana na hadisi na mayaka da manzon Allah ya magana cewa za su haye ruwa, su hau ruwa, ko manzon Allah ya ce tabbas wannan an gafarta musu.
Gaskiya ne.
To kaga duk waɗannan nasoshi ne wanda ya kamata dan adam ya gane cewa wannan Muawiyan ba ƙaramin daraja gare shi ba.
Wannan gaskiya.
Kuma ko da dan adam kan mu rudu da mutane irin abin da ga surutu, mutum sai ya ce ai Muawiya kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, wanda a salimul aqida, mutum mai salimul aqal, babu da za a yi zo yana aibanta mutumin da yake ko da a raye suke lokaci guda, matuƙar ba wani abu na barin gaskiya ba, balle kuma sahabin manzon Allah.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya Amin, amin.
Allah samu dace, algafata.
Haka ne. To sannan muka koma akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda yana daga cikin asharatu al-mubashirin bil janna, ya daga cikin mutane 10 wanda aka masa albashiri da aljanna. To Sa'ad bin Abi Waqqas yana cewa ma ra'aytu ahadan ba'da Usmana aqda bi haqqin min sahibi hadha al-babi. Wato ni dai ban ga wani mutum ba bayan sai na Usman ya bar duniya wanda ya fi wannan mai gidan hukunci da gaskiya. Amma mu ji kalmar fa, ya fi, yawa ya fi, ba wai shi ma wancan yayi da gaskiya, wannan ma yayi da gaskiya, ya fi.
Gaskiya ne.
To bayan Usman ya bar duniya ban san wani mutum wanda ya fi mai wannan gidan hukunci da gaskiya ba.
Sai nuna gidan Allahu akbar.
Sai nuna gidan Muawiya. A Syria, a Sham.
Allahu akbar.
To kaga kenan kuma abin ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake ce masa kawo.
Sosai kuwa.
Sannan ko ma waye dai ya san waye Sa'ad bin Abi Waqqas.
Gaskiya ne.
Sa'ad bin Abi Waqqas ko lokacin da aka yi wannan dan rashin jituwa tsakanin Muawiya da Ali, shi gaba ɗaya na daga cikin masu ra'ayin ba zai koma wannan ɓangare ba, ba zai koma wancan ɓangare ba, kamar yadda sahabbai suka kasu kashi uku. To saboda haka ga shi da kansa ga abin da kuma Umar ya naɗa ainihin mutane shi da cewa a zaɓi shugaba daga cikinsu lokacin da za a zaɓi Sayyidina Usmanu, wanda Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikinsu. Saboda kaga ga abin da yake faɗa akan wa?
Gaskiya ne.
Akan Muawiya.
Gaskiya.
Kuma sannan kuma shi ɗin nan kuma ya fi Muawiyan ai.
Sosai kuwa.
Amma sai gashi kuma shi kuma Allah yake banci Muawiya, kuma lokacin da yake wannan madin Muawiya fa shine khalifa, shine shugaba, shine shugaban mu'mini. To ashe yana nuna cewa Allah zai iya baiwa wanda yake martabarsa bata kai ta ɗayan ba shugabanci. Wani ɗan suna ganin cewa wai idan shikenan na zama shugaba to shikenan na fi kowa.
Fadili ba.
Na fi kowa. To Allah subhanahu wa ta'ala
Ya mafadul ya zama shine Fadil kuma ya zama shine mabi.
Shine shugaba. Allah yana ba mu labari subhanahu wa ta'ala yana cewa alam tara ila al mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Da ƙarshe yake cewa wa qala lahum nabi inna Allah ba'atha lakum taluta malika. To kaga annabin shi da kansa yana da rai, yana cikin al'umma, shine annabi, amma Taluta ne jagora.
Gaskiya ne.
Kuma a cikin wannan runduna din bacin annabin, annabi Dawuda ma yana cikin rundunar, wanda daga ƙarshe da annabin ya bar duniya sai gashi annabi Dawuda kuma ya zama shine annabi ya biyo baya. To kaga kenan kuma Taluta shi ba annabi ba ne.
Annabi ba ne.
To ashe kenan in an ce kai wannan jagora ne, kamar idan wani ya zo aka ce Muawiya ya jagorance, to ana nuna kamar wai kamar ya fi sauran wanda ya jagoranta ne.
Da haka ake ne.
Akwai sahabai a lokacin da Muawiya yake jagoranci wanda waɗansu ya a martaba irin martaba a wajen Allah Muawiya ya zarce waɗansu, waɗansu sun zarce shi, kuma amma shine shugaba.
Allah ya bashi.
Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan yana daga cikin maganganu dai irin na sahabai Waɗanda suke duk waɗanda muka ambata ɗin nan suna sama da shi wajen martaba, amma ga abin da suke faɗa a kansa.
Gaskiya ne. Kuma kaga inda a ce ma wai sa aqran ne nashi a wajen daraja, ko kuma wasu na ƙasa da shi ne, a ce wani abu ne yasa. To kuma ƙarshe ma baki ɗaya babu yadda za a yi ga dai mu'mini na ƙwarai, algafata malam, a ce sahabi ya faɗi magana ta yabo akan wani ko ta suka, ka iya kallon tsabar idan mutane ka ce ya faɗe ta don wani abu na daban.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. To ai wato wani lokaci Kaman abin da Abu Zur'a yake faɗa ne, yana cewa duk wanda kaga ya zo yana faɗan, yana ƙoƙari ya ainihin aibanta sahabai, ya ce to ba wai abin ya tsaya ga aibanta sahabai ba ne, addinin yake suka ka coka.
Allah sauke. Gaskiya ne, gaskiya.
Saboda lokacin da ka aibanta sahabai suka zama ba na ƙwarai ba, to babu addini kuma.
Gaskiya ne.
Ta ina muka samu Alkur'ani?
Gaskiya ne.
Irin an haɗa an kaza an sami Ka gani?
Kamar dai bayanin ka ne da kai na farko ɗin Gaskiya ne.
Saboda haka kaga kenan in mutum ya aibanta sahabai, to yana aibanta addini ne, ba kaman ka ce hanyar da addinin ya zo ba mai kyau bace.
Ba mai kyau bace.
Saboda haka babu addini.
To ko in ko har ba mai kyau bace, ai kuma zai iya faru a hanyar.
Ba komai zai iya faru a Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka bane ba? Tunda inda aka ce wannan abu ba hanya ba ta da kyau, komai zai iya shiga cikin abu sabon.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To kaga da abubuwa sun shiga kuma abubuwa sun gurɓace.
Wannan amma iya kaiwa ga
To yanzu tambayar da nake so maka daman ta gaba shine su ɓangaren sahabbai kenan.
Haka ne. Haka ne.
To yanzu muna son ɓangaren tabi'ai ko wasu daga cikin magabata, meye maganganun su kuma akan Sayyidina Muawiya?
Na'am. To akwai maganganun wato magabata da yawa daga cikin akan Muawiya. Wannan mun ji kamar yadda muka yi bayani a baya yadda sahabbai.
Haka.
To abin ana cewa Sa'id ibn Musayyab. Wai muna cewa akirul mutaqaddimina a cikin littafinmu na Malikiya. To Sa'id ibn Musayyab mun san cewa ɗalibi ne na sahabbai. Yana ma ɗalibi ne sosai na Abu Huraira, na Abu Huraira da sauran dai manya-manyan sahabbai. To shi yana faɗa cewa wato wata rana shi Sa'id ibn Musayyib sai ya tambayi, wai yana cewa Imamu Zuhuri yana tambayan shi Ibn Musayyab cewa wai a meye matsayin Mu'awiya ne, meye matsayin Mu'awiya? Sai ya ce ka gani. Ya ce to in haka ne meye matsayin sahabbai? Ya ce ka gani, yanzu abin da nake so gani ka saurare ni kai Zuhuri. Ya ce duk wani mutumin da ya zan cewa yake ya yadda da waɗannan khalifai guda huɗu, ya yadda da mutanen nan guda 10 wanda aka masu bashara da aljanna, kuma kullum yake addu'a ainihin ga ainihin Mu'awiya, ta wannan ina ganin wannan ba za a masa hisabi mai nauyi ba. Wato wannan wata kafa ce ya kawo ta wanda ta nan ake bi mai sai a soki sahabai.
Gaskiya ne.
Ta nan kafofin da aka bi don a soki sahabai. Daga cikin wannan kalifai guda huɗu sai ga an zo an soki ɗaya daga cikinsu.
Gaskiya ne.
Wannan da Allah ya yarda da su ashirin bashirin bil janna, a zo a soki ɗaya daga su, sai a zo kuma sai a faɗo kan Muawiya. To yace to duk wanda yayi wannan, to wannan ina ana fatan ya zama cewa ba za a yi masa hisabi mai nauyi ba. To wannan haka Ibn Kathir ya aikata wannan a cikin Al-Bidaya wa Nihaya ɗinsa. Sannan akwai Ibn Mubarak. Mun san Abdullahi ibn Mubarak ko?
Gaskiya ne.
Wani tabi'i ne wanda yake babba.
Babba shi ma.
Ana tambayansa cewa wani mutum ya zo ya ce wajen Ibn Mubarak. Ibn Mubarak yake cewa a'a, wata rana na ji ina gaya wa shi wanda yake ya tambaye shi yake cewa yana masa tambaya yana cewa wai me za ka ce akan Muawiya? Ya ce kana tambaya na akan Muawiya? Za ka tambaye ni akan mutumin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jagorancin sallah, ya ɗauko daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida, shi kuma ya ce rabbana walakal hamdu. Kuma kake tambaya na akan sa? Saboda haka kana tambaya na akan yake ce to me zaka ce ga Muawiya tsakaninsa da Umar bin Abdul Aziz? Ya ce la hawla wala quwwata illa billah. Umar bin Abdul Aziz kuma ya ce ai ƙurar da take cikin hancin Muawiya lokacin da yake tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake yaƙi.
Ta ɗara.
Tafi Umar bin Abdulaziz Ƙorar.
Baki ɗayan shi.
Sai wato yana so ya nuna cewa shi fa sahabi ne.
Saboda
Yau idan ka zo ka ce Umar bin Abdulaziz ya yi jagoranci mai kyau, ya yi adalci, ya yi kaza, a wajen suwa ne ya koyi wannan?
A gun sahabban sai kuwa.
Idan ya yi aiki na ƙwarai ne, sai an fara baiwa irin su Mu'awiya ladan aikin nasa kafin shi.
Kafin shi a bashi. Gaskiya ne.
Saboda haka tarbiyya ce irin ta, ballantana ma Umar bin Abdulaziz, Abdulaziz da Mu'awiya ai duk Banu Umayya ne.
Banu Umayya ne, gaskiya ne.
Saboda haka shi Umar ya koyi irin kyakkyawan jagoranci ne da irin jagoranci irin su Mu'awiya.
Gaskiya ne.
Sai ke cewa saboda haka ƙura da take cikin hancin Mu'awiya lokacin da yake tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke yaƙi, to tafi me, tafi Umar bin Abdulaziz din gaba ɗaya, ba ma shi Mu'awiyan ba.
Gaskiya ne.
To kaga kenan wannan duk za ga cewa magana ce ta tabi'ai wanda suke yi akan wa?
Sai na Mu'awiya.
Akan Mu'awiya.
Allah ya ƙara masa yadda.
Saboda haka yana nuna cewa Mu'awiya ba za ma ka ɗauko irin su Umar bin Abdul Aziz ka ce za ka zo kwatanta da Mu'awiya.
Wato ana Kamar dai wasu ina ga kamar mutane suke ganin cewa kamar kai ana ganin wani sahabba yana Mu'awiya kamar wani bai ko kamar bai da wata daraja ne ko wani kima. Kaga shi abin yana da ɗan jijiya.
Yana da jijiya.
Saiwa.
Gaskiya ne.
Tun daga can ya fara tahowa, ya fara tahowa, sai da abin bai lalace ba a irin yadda yanayi mai zo a wannan lokacin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda yanzu abubuwan sun taɓarɓare, sun lalace.
Gaskiya
Za ga abubuwan sun shiga sun fita sama da irin ma yadda yake a ma'ana a baya. To Allah ya kyashe mu.
Wannan gaskiya ne.
Akwai ƙarin wasu shawahid ɗin da zaka ba mu?
Akwai su, Wannan gaskiya ne.
To za wani waye?
Akwai kamar Ahmad bin Hanbal.
Imam
Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a.
Na'am.
Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wai aka tambaye shi, aka ce me za ka ce ga irin mutanen nan da suke cewa su ba za su ce Mu'awiya shi mai marubucin wahayi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba ne, ba za su faɗi haka ba, kuma sun nan ba za su ce shi Mu'awiya kawu ne na ma'aiki sallallahu na mumine ba. An fahimci wani magana?
Khalul mu'minin.
Ba za a ce masa wai khalul mu'minina ba. Saboda haka me za ka ce akan wannan? Sai Ahmad bin Hanbal yake cewa a'a, waɗannan fa magana ce mummunar magana. Yana cewa qawlu su'in radi'in, wannan mummunan magana ce wanda take wato a bar kyama, magana wanda ba ta da kima. Yake cewa yujanabu haula ilqaw, hukuncin masu irin waɗannan maganganun a nisance su, Kar a zauna tare da su.
Gaskiya ne.
Wala yujalasuna, ba za a zauna tare da su ba. Wani bayyinu amrahum linnasi, kuma wajibi ne mu dinga bayyana wa haɗarin irin waɗannan mutane ga mutane, a nuna cewa waɗannan mutane ga irin haɗarin da suke ɗauke da shi.
Kamar dai da mu gashi muna ta bayani.
Muna ta bayani.
Gaskiya ne.
To kaga wannan magana ce ta wa? Ta Imamu Ahmad.
Bin Hanbal, gaskiya.
Ahmad. Shi Umar bin Abdul Aziz da kansa, wa wani abin nan yana cewa wani malami ana cewa Ibrahim bin Maisara yana cewa ni dai kan da ido na ban taɓa ganin Umar bin Abdul Aziz ya yi wa mutum bulala ba da hannunsa. Ka san shi khalifa ne ko ya yi khalifanci, saboda haka in ma mutum ya yi laifi ne sai a je a sa waɗanda za su zartar da hukunci. Ya ce amma idan aka zo mutum ya zagi Mu'awiya, shi da kansa yake yin bulalar dan da ya nuna girman abin.
Gaskiya ne.
Duk wannan suna yi ne idan lokacin da ka kwaye darajar sahabi, ina gaya maka in ka duk wani mai daraja babu shi.
To kai ma ka tafi.
Kai ma ka tafi.
To ta me, ta ina ka samu daraja kai?
Yau ta ina ka sa?
Ai, wani walittaka kake ji, wani shehuntaka kake ji, wani aramanci kake ji.
Ina ka samu?
Duk baki sai waƙa dai sahabbai ne.
Sahabbai ne.
Su suka maka dakon waɗannan abubuwa, su suka kawo maka haka zama arama.
Su suka kawo maka manzancin.
Haka zama waliyin.
Ƙwarai kuwa.
Haka zama wani shehun, haka zama wani akar makallahu.
Ka gani? In ka ce kai mai kaifin hankali ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa lokacin yana kogon dutse yana roƙon Allah ya bashi da zai bauta masa ko?
To. Sosai kuwa.
Allah yake ce masa wa wajadaka dallan fahada, mun same shi babu shiriya a hannunsa, muka shiryar da shi da wahayi. To mutanen da su suka karantar da wannan wahayin har ake zama na ƙwarai, kuma ka zo kai kwande mun ɗinsu, to kuma kai ma ka abun nan.
Kai ma ka Allah ka taɓa kanka. To Allah ya sauke algata. To kaga shikenan, kaga in zamu dawo, duk wanda zamu samu a yanzu yana taɓa sahabban manzon Allah, yana taɓa darajar su, ko yana taɓa ɗaya daga cikin su irin Sayyidina Aliyu, irin Sayyidina Muawiya, afwan, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar.
Na'am. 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 Haka ne.
Kenan kaga baki ɗaya a taƙaice shi ma kansa yake rusawa.
Kansa yake rusawa.
Sai dai idan an wayi gari ba a cikin musuluncin yake ba.
Yawwa.
To in a wajen musuluncin yake, to zai iya yakar musuluncin ta baya.
Wannan gaskiya Wannan gaskiya.
Ta waje. Amma in dai yana ambata sunan shi musulmi ne, kuma an waye gari yana aibanta waɗannan, To abin da fa yake nunawa kamar yayi kirari ne yana cika cikinsa ma'ana wuka.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
Don babu yadda za a yi a waye gari kai ka zo ka ce ma'ana kai mutumin kirki ne. Waɗanda suka maka dakon kuma addinin nan ka ce ma'ana yadda ake kirkin, kuma ka ce ku ba su da kirki.
Kirkin. Da suka maka dakon yadda ake Ba su da kirki.
To kenan kai baka zama mai kirkin ba kenan.
A baka sani ba.
Ko ba haka ba ne ba? In dai har aka waye gari ka ce kai mutumin kirki ne, ko wani naka shine mutumin kirki, amma wa'ancan ba mutanen kirki ba ne ba, to ina ka san kirkin kai tukunna?
Wannan gaskiya ne. Shine.
A ina ka san na ƙwarai din haka zama na kwaran tukunna?
Shine abun mamaki. Shine abun mamaki.
Har wancan ba na ƙwarai ba ne ba.
Wannan gaskiya ne.
To Allah kiyashe mu.
Amma in ka duba masu wannan ra'ayin, ɗayan biyu ne.
Haka.
Tun farko akwai waɗanda suka shigo addinin don su ainihin kawo rudu, ainihin su ba musulunta suka yi ba.
Da rigar Gaskiya ne.
Sun shiga addinin ne don su kawo wani rudu su lalata shi.
Gaskiya, to na da fa na fi dama da wani magana ta gaskiya.
Ko kuma abu na biyu, wani kuma da jahilci, domin sun shiga daga addini sai ke ganin su kamar na kirki ne, saboda ainihin bai yi karatu mai zurfi ba, ko kuma ya dan yi karatu bai samu fahimta ba, domin shi banda karatun ma akwai batun ka fahimta hakikanin addini.
Akwai fahimta, gaskiya. To Allah gafarta malam. Ni na fi ganin cewa wancan abin da ka faɗa na farko, kawai wa'yansu sun shigo rigar musulunci don su ɓata addinin musulunci ne.
Haka ne.
A an sami irin wanda suka shiga Yahudanci da Christianity, nasara ko ba don nasarancin ba, kawai don su gurɓata ma'ana addinin Christianity ne, addinin nasarancin ne, ko ba ka ba ne ba?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya ne.
To ma ba za a kore ba masu ire-iren waɗannan abubuwan, kai tsaye sun shiga musuluncin ne Don su gurɓata musuluncin.
Wannan gaskiya ne. don su gurɓata. Mu a zamanin mu da idan mu ba mun gani ba?
Gaskiya ne.
Irin Mai Tatsi ne.
Gaskiya Gaskiya ne.
Mai Tatsi ne bai taɓa musulunta ba. Muhammadu Marwa bai taɓa musulunta ba.
To ka gani?
Amma ya zo ya hadace Alkur'ani, ya kafa tsangaya duk dai dan ya kawo makida.
Sosai.
A sanadin wannan makida an kashe mahaddata Alkur'ani sun fi 5,000.
Allahu akbar.
To kaga, amma za ka ga cewa waɗanda suka bi shi kuma sun bi shi da jahilci.
To Allah ya kiyashe mu.
Yawwa, ana samun shi na farko ne.
To Allah ya kiyashe mu. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Masu kallon mu da sauraron mu, yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan haɗuwa tamu da kuma tattaunawa tamu da wannan babban alkali, wato Jibrin Muhammad Mustapha, wanda kuma lokaci ya cin mana, ba za mu iya ɗorawa ba, sai dai za mu roƙi malam idan Allah ya kai mu karo na gaba, tunda na ga maganganun namu su ƙare ba, algaba ta malam.
Amin. Haka ne.
Za mu sake gayyato karo na gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala dan ka ɗora mana.
Allah Ubangiji ya kai mu wannan lokaci.
Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin shi babban bako namu, wato Malam Muhammad Jibrin Mustafa Muhammad Mustafa ne mai gabatar da wannan shiri, Abu Sumayya Uthman Thani Harun da ke muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا
All across.